Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku. Har yanzu muna cikin littafin Kimmin Illa, wallafar Sanazdiya, tare da ni Real Oganniya Hasina wanda nake karanto muku shi. Idan har mai sauraro na biye da mu, a jiya mun tsaya ne inda Aisha ta fara jin wani tsuma, gaba ɗaya jikinta ya saki. Wani irin azababban zazzaɓi ta ji yana son kama ta. Ba ma ta tsaya ɗaukar wayar ba, ta miƙe ta yi bedroom ɗinta da gudu. Tun kafin ta ƙarasa hawaye ya ɓalle a idonta. Zainab kuwa ta tsaya ƙyam ta kasa motsawa saboda tsabar fargabar da ta shiga. A nan muka tsaya, yanzu kuwa za mu ɗora. Ita ma Zainab jikinta a sanyaye ta wuce za ta tafi bedroom ɗinta. Dadi ya tsayar da ita sannan ya ce, "Ki faɗa wa Aisha ta fito mu tafi." Bata ce komai ba ta wuce. Mami cikin faɗa ta ce, "Zainab, zo nan." Jikinta a sanyaye ta dawo ta durƙusa a gabanta, kanta a ƙasa. "Ba cewa aka ki kira Aisha ba shine kika yi shiru?" Bakinta na karkarwa ta ce, "Kiranta zan yi." Mami ta ce, "Ɗago kanki, Zainab." Ta yi shiru ba tare da ta ɗago ba. Mami ta sa hannu a haɓarta ta ɗago ta, hawaye sharkaf ta gani a idonta. "Ok, dan za a aura miki yayanki shine kike kuka?" Shiru tai bata ce komi ba. Dadi kuwa yayi ta yi mata faɗa sannan ya ce ko ta so Mansur ko kar ta so shi sai an yi auren. Shi kuwa Mansur ya yi shiru yana danna waya dan ba zai ce komai ba saboda Allah ya sani yana son ta, ba zai tauye wa kanshi haƙƙi ba. "Ki je ki kirawo Aisha yanzu yanzu mu tafi." Kuka sosai take ta nufi ɗakin Aisha, tana tura ƙofar ta ji ta a rufe. Ta yi knocking sannan ta tsaya tana jiran ta buɗe. Aisha na zaune jikin ƙofar tana ta kuka, gaba ɗaya ta dunƙule jikinta guri ɗaya. Cikin kuka Zainab ta ce, "Please sister, ki buɗe." Jin muryar Zainab ce ta sa ta buɗewa, ai kuwa suka rungume juna suna kuka. "Sister, na shiga uku, auren dole, wallahi gidan nan zan bari, ba zan yarda a yi min auren dole ba." Shigowa mami ta yi ta ce, "To kashin awaki, ke ma kukan kike ta yar uwarki? To ku fito mu tafi." A bakin mota suka tarar da yaya da Dadi. Ran Dadi a ɓace yake, ya kalle su ya ce, "Duk wacce na ƙara ganin hawayenta ya fito sai ranta ya yi mummunan ɓaci." Aisha kuwa kamar ƙara ƙarfin zubar hawayenta ake, tana gogewa wani na zubewa, tun yana faɗan har ya ƙyale ta shi ma. A mota mami ta kwantar da ita a jikinta tana faɗin, "Auta, don Allah kukan ya isa haka." Ita kaɗai ta san irin raɗaɗin da take ji a zuciyarta. Har aka je gidan bata daina kuka ba. Gidan kam yayi kyau sosai, bene ne, falo ɗaya a ƙasa da dining area da two bedrooms, haka sama ma babban falo ne da three bedrooms. Gidan babba ne sosai kuma ko ina an zuba masa furnitures, mai gadi kuwa har ya fara aikin shi. Sai bayan azahar suka koma gida don sallah ma a can suka yi ta. Da yamma likis tana kwance a kan gado ta rufe jikinta da blanket, mami ta turo ƙofa ta shigo. Zuwa ta ta yaye blanket ɗin ta ga yadda Aisha ta haɗe jikinta guri ɗaya sai karkarwar sanyi take yi. "Zazzaɓi ne a jikinki, auta," mami ta yi maganar lokacin da ta saka hannunta a goshin Aisha. Idonta a rufe har lokacin hawaye take tana shaking duk jikinta har bakinta. Cikin kuka ta ce, "Mami, mutuwa zan yi, kaina zai cire." "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," ta faɗa tare da barin ɗakin da sauri. A falo ta tarar da Dadi da Mansur suna duba wasu takardu. Ta yi saurin ƙarasawa tana haki ta ce, "Alhaji, ga auta can zazzaɓi ya rufe ta, please a kai ta asibiti." Dadi ya ɗago kai a nutse ya kalle ta, ya ga yadda duk ta daburce ya ce, "Ina Zainab?" Ita ma tana ɗakin ta kukan take yi, amma auta zazzaɓi ne ya rufe ta. Ran shi a ɓace ya ce, "Ba sai ta yi ta yi ba, idan ta mutu kanta waye zai damu? Sai dai mu ce Allah ya ji ƙanta. Ita Zainab ɗin me yasa bata yi zazzaɓin ba sai ita da abin bai shafa ba? Ba ni da abin da zan yi." Mami ce ta rushe da kuka ta ce, "Me yasa za ka yi haka? ‘Ya'yanka ne fa." Mansur a gigice ya ce, "Mami, ina auta take?" "Tana ɗakinta," ta faɗa da sauri ya yi hanyar ɗakin, ita kuma ta mara masa baya. Ya je ya ɗebo magani da allura ya bata ta sha, ya yi mata allura. Tana kwance a kan gadon mami na jijjiga ta a hankali sai kuka take. Mami, kukan ne ya sa ta ciwon kai tare da zuba mata zazzaɓi, ya kamata su daina kukan nan dukansu. Ka san su da taurin kai, ga auta akwai zuciya. Zainab ɗin ma bata damu yanda ita ta damu ba. Shiru kawai yayi yana kallon Aisha. Zainab ce ta turo ƙofa ta shigo. Ganin Mansur a zaune ya sa ta haɗe rai ta kalli Mami ta ce, "Mami, zan je gidan su Ruƙayya."
Mami ce ta kalle ta ta ce, "A wannan yanayin naki zaki tafi wani wajen?" "Mami, ki bar ni don Allah, wallahi gidan duk yayi mini duhu." "Ok, Allah ya kiyaye hanya, kar ki yi dare." "To Mami," ta faɗa a sannan ta wurga wa Mansur kallon banza, tana son ta tambayi ko lafiya ta ga Aisha a kwance, amma ta kasa saboda ba ta son ta ga Mansur, ta tsane shi sosai. Bayan ta gama gaya wa Rukayya duk abin da ke faruwa, ta saka hannu ta goge guntun hawayenta, ta ce, "Ni ban san yadda zan yi ba." Rukayya ce ta kalle ta ta ce, "Cap, gaskiya daɗin ku yana da zafi, wallahi daɗi na ni sai abin da na ce ake yi min." Zainab ta kalle ta ta ce, "Zainab, ba wannan ba, ni yanzu mafita kawai nake nema." "Babu wani mafita da ya wuce ki je ki samu Daddy face to face ki faɗa masa ke fa ga wanda kike so." Zainab ta yatsuna fuska ta ce, "Ruƙayya, ke fa kin san komai. Kin san Daddy ya san da zaman Hamid. Almost 2 years muna tare da shi, kuma ya turo iyayen shi. Daddy ne ya ce fa sai na shiga 300 level sannan zai min aure, amma yanzu duk yayi breaking rules ɗin shi. Kina tunanin a yaya Hamid zai ɗauke mu idan ya ji za a yi min aure nan da wata 5?" Rukayya ta ce, "Haƙuri zai yi mana, tunda dama ai yana da mata." "Yes, yana da mata, amma ke ce a situation ɗin Hamid dole ki tausaya masa. Matarka a ce kwata-kwata ba ta ganin girman ka, talk less of iyayenka, 'ya'yan shi ma baya da iko da su fa. Shawara ɗaya ce kawai, ki samu Daddy ki yi masa bayani kamar yadda kika yi min. Idan ya ƙi yarda fa, sai ki yi haƙuri ki rungumi ƙaddarar. In auri Mansur kenan? Eh mana, ya zaki?" Tabɗijan, wallahi ba zan iya auren wanda babu ɗigon son shi a raina ba. Shawarwari Rukayya ta bata, amma ita kam ta ƙi yarda. A haka dai suka yi sallama. Malam Kabiru ya mayar da ita gida lokacin ana kiran sallah a masallatai. Bayan sallar isha'i ta fito daga ɗakinta ta nufi ɗakin Aisha, ta tarar da ita tana bacci. "Allah sarki sistu, kina so na kamar yadda ni ma nake son ki, kar ki damu, babu wanda zai min auren dole." Juyawa ta ta nufi falo, shi kaɗai ta tarar da shi yana danna laptop. Ta yi sauri za ta juya, ya ce, "Ƙanwata, har wasan ɓuya ake da ni?" Bata ce komai ba ta wuce ta nufi bedroom ɗin Daddy, sai da ta ɗan jinkirta bayan ta yi knocking sannan ta shiga cikin sallama. Mami ma na zaune a ɗakin tana yanka masa fruit. Ta fi minti 5 bata ce komai ba sannan ta fara magana. "Daddy, don Allah ka bar ni in auri Hamid. Daddy, ka yi masa alƙawarin aure na. Kuma maman shi ta zo har gidan nan ta yi maka bayani. Daddy, ka san situation ɗin shi. Don Allah Daddy, ka bari na aure shi. Shi kuma yaya Mansur ya samu wata ya aura." Daddy ya kalle ta rai a ɓace ce, "Kin gama?" Shiru ta yi kanta a ƙasa. Na ce, "Kin gama?" Ta ɗago kai ta ce, "Daddy, please ka duba magana ta." Gyaran murya ya sannan ya ce, "Na gama tsara komai akan Hamid, zan kira shi na bashi haƙuri, sannan idan ya yarda zan haɗa shi da Aisha." Da sauri ta ɗago kai ta kalle shi, sharar hawaye ya fara zubowa daga idonta. Cikin kuka ta ce, "A'a Daddy, don Allah kar ka yi wa Aisha auren dole, don Allah ka bar ta ta zaɓi wanda take so, wallahi ba na son fushinta." Da gudu ta tashi ta fita tana kuka. Mami ce ta girgiza kai cikin tausayi ta ce, "Allah ya kyau." Ita kuwa ta kasa cewa komai akan maganar dan tana son Mansur ya auri ɗaya daga cikin ‘ya'yanta saboda shi maraya ne, ba ta son ɓacin ran shi kamar yadda ba ta son nasu. Washe gari da safe, Aisha ce zaune a kan dadduma, kayan tea ne a gabanta amma babu abin da ta taɓa. Fuskarta ta kumbura ta yi jajir. Zama ya yi dab da ita ya kafe ta da idanuwan shi. Ɗauke kai ta yi kamar ba za ta masa magana ba, sai kuma ta ce, "Yaya, barka da safiya, da fatan kin tashi lafiya, ya jikinki?" "Da sauƙi, na warware, da dai saura ko?" Shiru ta yi don ba ta son yawan tambayar ma. "Kun tsane ni ke da Zainab ko?" Kai ta girgiza alamar a'a. "Amma me yasa tunda aka yi maganar nan kuke kuka, gashi har da zazzaɓi kika yi?" Shiru tai bata ce komai ba, ya ci gaba da faɗin, "Ina son yayarki har cikin zuciyata Aisha. Wallahi tun kafin in tafi karatu na fara jin wani abu akan Zainab. Dan da har na yi niyyar tun kafin in dawo in sanar mata hakan, amma sai na kasa. Please auta, ki taya ni roƙon Zainab akan ta so ni kamar yadda nake son ta. Ki min wannan taimakon dan Allah." Ɗago kai ta yi, hawaye na kurara shatata a fuskarta. Zainab na bakin ƙofa tana jin duk abin da yake faɗa mata. Ita ma kukan kawai take yi. Juyawa ta kawai ta koma ɗakinta don ji ta yi ko ina na ɗakin yana juya mata. Mansur ne ya yi ajiyar zuciya ya ce, "Ki taimake ni auta, ni na kasa gane kukan nan ko dan ashe fa mami ta ce kina taya Zainab ne." Da sauri ta sa hannu tana goge hawayen duk da ya ƙi tsayawa. Tambayar da ya yi mata ne ya sa ta saurin tsayawa cak ta daina goge hawayen. "Shin ina da wani mugun halin? Shin ni mugu ne ko kuwa Ce muku aka yi ni ɗan iska ne ko ɗan shaye-shaye? Da sauri take girgiza kai tana kuka. To amma me yasa kuke kuka? Ya kamata ke ki sauko ki bata haƙuri. Baki san yadda nake jin santa a cikin zuciyata ba ne, wallahi da kin tausaya min. Hannu ta sa ta dafe kai ta lumshe ido tana hawaye. Ki min alfarma please auta. Buɗe idonta ta a hankali tana kallon shi. Ina son ki min alƙawarin kin daina kukan nan, sannan ki min alƙawarin zaki shawo min kan Zainab ta gane irin son da nake mata, dan Allah ki lallaɓa min ita. Ba zan ce ga ranar da hawaye na zai tsaya ba, amma na yi maka alƙawarin zan shawo kan yayata Zainab, duk rintsi za ta dawo tana son ka. Tamkar babu abin da ya taɓa shiga tsakaninku na damuwa. Insha Allah zan yi ƙoƙari ko da ni zan dawwama a ɓacin rai. Miƙewa tsaye ya ce, ba ma za ki dawwama ba, ki yi ƙoƙari please auta. Fita yayi tare da ja mata ƙofar. Tabbas kana son yaya Zainab, wannan ne dalilin da yasa ka manta irin son da kulawar da ka yi min ina yarinya. A yanzu baka damu da damuwata ba, amma ni na san ina son ka. Raɗaɗin da zuciyata ke min yafi naka, ko kai za a aura maka zaɓin ka wadda kake so, amma ni kuwa na rasa ka har abada tunda babu yadda za a yi in auri mijin yayata, amma zan san yadda zan yi na saka soyayyarka a zuciyar yaya Zainab, ko da kuwa zan dawwama da ɓacin rai. A fili ta yi maganar ta ƙarashe ta tana kuka. Abincin rana kaɗai ta ci, shi ma sai da mami ta takura mata, tana gama ci ta bata magani ta sha ta yi sallah sannan ta kwanta. Da yamma liƙis tana zaune ƙasan kafet tana yin assignment, Zainab ta turo ƙofar ta shigo. Assignment kike? Eh wallahi gobe za mu yi submitting. Okay, ya jikinki? Ta faɗa tana taɓa wuyanta. Murmushi ta ce da sauƙi yaya Zainab. Rufe book ɗin ta yi sannan ta tashi tsaye ta je ta buɗe wajen kayanta ta ɗauko wani material mai santsi. Ta dawo ta zauna ta kalli Zainab ta ce, yaya Zainab kin tuna wannan? Kallon material ɗin ta yi sannan ta ce, na tuna sistu, amma ai yanzu babu wannan maganar. Kina tunanin zan haɗa wa maƙiyina party? God forbid. Yaya Zainab, don Allah ki cire komai a ranki. Allah ya ƙaddara shine mijinki kuma ba zai ji daɗi ba ya dawo muna ignoring ɗin shi. Ya kamata mu tattale shi mu nuna masa murna da dawowar shi, shi ma zai ji daɗi. Idanuwanta ne ya kawo ƙwalla ta kalli Aisha ta ce, okay, maganar shi ta yi tasiri a kanki? Kin fi son shi a kaina ko? Girgiza kai ta yi ta ce, a'a duk ina son ku saboda dukan ku ɗaya ne a wajena, amma ina son ki sani za mu shiga fushin iyayenmu ne, dama duk abin da kake so ba shi kake samu ba. Ki saka son yaye Mansur a ranki, ki ba wa zuciyarki haƙuri, don Allah ki cire komai a ranki. Miƙewa ta yi tsaye ta ce, ke kanki ba ki so sisto, kina taya ni baƙin ciki, amma kina son cusa min maƙiyina a raina, ko dai kin daina so na sisto? Ta miƙewa ta yi tsaye tana hawaye ta riƙe hannun Zainab ta ce, ina son ki ƴar uwata, amma ba ni son mu faɗa fushin su daɗi. Sisto, ba zan iya auren yaya Mansur ba bayan Hamid yana raye kuma yana so na. Rungume juna suka yi suna kuka don ba su da wata mafita. Washe gari ƙarfe 7 na safe ta fito sanye da uniform ɗinta, yau kuwa a hannunta ta riƙe school bag ɗinta saboda ji take yi ta mata nauyi a kafaɗa. Ko break bata yi ba, tana fita farfajiyar gidan ta hango Dadi da yaya Mansur suna gaisawa da Malam Kabiru da ke tsaye jikin mota yana jiranta. Ita ma ta ƙarasa ta gaishe su. Dadi ya ce, yau Malam Kabiru mun hutar da kai, sai ka je ka ɗauko ta, mu za mu tafi da ita mu sauke ta a school tunda duk hanya ɗaya ne. To na gode yallaɓai, ya faɗa cikin girmamawa. Yau kuwa har cikin makaranta suka shiga suka yi fakin, tana fitowa ta tarar da Habiba tsaye a bakin class kamar yadda ta saba tarar ta kullum. Tana saukowa ko sallama bata yi wa su Dadi ba, ta ƙarasa gurin Habiba ta rungume ta sai kuma ta fara kuka. Habiba ta ɗago ta ta kalle ta cike da mamaki ta ce, kuka kuma? Ke fa kika ce mu tsaya mu gani ranar Monday yaya Mansur ne zai kawo ki school, gashi mun gani kuma. Kuka kawai Aisha take tana jin wani iri a zuciyarta. Can bayan library suka nufa don nan ne babu hayaniya. Sweetheart, kin ɗaga min hankali, don Allah ki faɗa min damuwarki. Ɗago idonta ta yi wanda sun canza launi zuwa jazir. Labarin komai ta bata sannan ta ƙarasa da faɗin, Habibti, na san rayuwata ta zo ƙarshe. Miƙewa tsaye ta kalli Aisha ta ce, sweetheart, zuciyata ta fara zafi akan wannan ɗan abin da kike kuka. Ita ma Aisha tashi ta jingina da block ɗin ta ce, baki san yadda nake ji ba ne Habibti, yaya Zainab bloody sister ɗina fa. Sweetheart, ni ke na sani, ke nake so, bana son ganin fushinki, ban san yaya Zainab ba sai dalilinki, don haka dole a je a faɗa wa Dadi gaskiya, ni zan je na samu mami na sanar mata. What? Ki rufa min asiri don Allah Habib, ki so yaya Zainab kamar yadda kike so na saboda ƴar uwata ce ita.
Ciki ɗaya muka fito. Ta ƙarasa maganar tana kuka. Habiba ce ta juya baya ta ce, ni yanzu na tsane ta da ita da Yaya Mansur, a kanki zan iya ɓatawa da kowa Habibti. Dawowa ce kusa da ita ta ce, in dai kina so na ki min alƙawari. Wani alƙawari? Sai kin rantse da Allah duk rintsi ba za ki gaya wa kowa sirrin ba. Wallahi ba zan faɗa ba har sai in ke kika buɗa da kanki. Alƙawarin shine duk rintsi kuma duk yanayin da zan shiga, duk halin da zan shiga, kar ki sake ki faɗa wa kowa ina son Yaya Mansur ko da Husna. Da sauri ta kalle ta, sweetheart, kin ɗauki alƙawari Habibti, magana ta ƙare. Ta juya ta fara tafiya da gudu, Habiba ta rungume ta ta baya, ita ma ta fara kuka. Daga nesa Husna ta hango su ta kama baki, tofa har a school ɗin ma Allah ya shirya, ta wuce kawai cikin aji. Da aka yi break ba su fita ba, ita Habiba ta shiga damuwa, ita kuma Aisha tana kuka. A filin wasa ma wata Zara'u Ubaida ta kira Husna ta zaunar da ita tana mata magana. Husna, an fara maganar ku a school ɗin nan. Husna ta kalle ta cikin mamaki ta ce, mu kuma akan me? Ana zargin ku 'yan lesbian ne da ke da Aisha da Habiba. Kin ga wallahi ki guje wa kanki wannan abin kunyar tun kafin ya je gaban principal. Tun kafin ta ƙarashe maganar Husna ta miƙe tsaye tare da dafe ƙirjinta da hannu, sannan ta ce, ni kuma na shiga uku. Wallahi Zara'u rumors ne kawai na 'yan school. Rumors a ina? Kar ki manta fa ni ganau ce ba jiyau ba. Habibti, sweetheart da masoyiya ba. A ruɗe Husna ta ce, oh, zargin mu kuke? Ai wannan is normal dan kin ce wa ƙawarki sweetheart ko masoyiya ko habibti. Wallahi ba wani abu ba ne, sai dai in ku ne kuka yi zargi. Zara'u ta mata banzan kallo ta ce, kar ki raina min hankali mana. Ko ke ba kya yi? Aisha da Habiba wallahi suna yi kuma kin sani. Husna ta goge zubar da ta tsatsafo a goshinta sannan ta ce, ni dai ba na yi kuma ina fatan Allah ya tsare ni. Amin, amma sai kin kiyaye don wallahi za a guje ku ne. Har aka gama breakfast aka koma class, jikin Husna a sanyaye yake. Ko da ta shiga class can seat ɗin baya ta koma don ta tsorata da maganar da Zara'u ta faɗa mata. Maths teacher ɗinsu ne ya shigo, fuskar ta kife akan table ɗin. Ya yi mata magana ta tashi, da har ta ƙi tashi sai da Habiba ta yi mata magana sannan ta ɗago kai tana goge hawayen idonta. Idon shi ya kai kan lallen da ke hannunta, ai kuwa ya ce ta fita ta yi kneeling. Habiba ta ruɗe tana ba shi haƙuri, ita kuwa dama bata ce komai ba don hankalinta ya fita a jikinta gabaki ɗaya. Haka ta fita cikin rana ta yi kneel down tana ta kuka, zuciyarta ji take kamar za ta fashe. Yadda bata ji lakta ba haka Habiba ma bata ji ba don hankalinta gaba ɗaya ya koma kan Aisha. A tsugune take a gaban staff room, kusan malamai 10 a kanta, kowanne yana ta masifa, ita kuwa sai ƙara kuka take, ta ma rasa da wanne za ta ji. Ƙarshe dai cewa aka yi ta tafi gida har sai lallen ya goge. Anty Hajara malamar English ɗin ce ita ta bawa Uncle Chris haƙuri saboda lallen zai ɗauki kusan wata 2 bai goge ba, kwas har da jan lalle, don haka aka bata suspension na 3 weeks. Haka ta fito daga staff room fuskarta duk ta kumbura, haka idonta ma hawayen ma kaɗan yake zubowa don kukan nata yayi yawa. Habiba ma kuka ta fara yi lokacin da ta ji cewar an bata suspension ne, ita ma ɗaukar school bag ɗinta ta yi ta biyo Aisha. Suna fitowa kuwa compound master ya hango ta daga nesa, ya yi mata nuni da ta koma class amma ta ƙi. Ai kuwa ya ƙaraso gurin, ita ma ya ƙare mata ta tas da faɗa. Tana kuka ta koma cikin class, ita kuma Aisha ta fita ta tari Napep zuwa gida. A falo ta tarar da Yaya Zainab a gaban Mami tana kuka, ita ma kuwa ta zauna tare da ɗaura kanta kan cinyar Mami tana kuka. Hannunta ta kama ta duba agogon ta tace, auta 12 fa, lafiya kika dawo yanzu? Ta lumshe idanuwanta tana kuka ta ce, Mami, suspension na 3 weeks aka bani. Saboda me? Mami ta tambaya. Wai na yi lalle Mami suka yi ta zagi na, ba su duba duk irin mutuncin da Daddy ke musu ba, musamman Uncle Muktar. Allah ya kyauta, ku ne ai ba ku ji, tunda ba sa so ai sai ku haƙura ko. Zainab ta ja hannunta zuwa ɗaki sai da ta saka key ta kulle sannan ta ce, Sister, na samo shawara. Kallon ta kawai Aisha take yi don kuwa ta san ko mai Zainab za ta yi dole sai ta auri Yaya Mansur. Mai sauraro, a nan za mu dakata sai kuma gobe idan Allah ya ba mu aron rai da numfashi.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.